أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaban fassarar littafin Alburda ta Sheikh Al-Imam Al-Busiri yarhamuhullahu tabaraka wa ta'ala. Za a saurara, za mu tashi akan fasali na huɗu, الفصل الرابع في مولده صلى الله عليه وآله وسلم. Fasali na huɗu a cikin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawa mala, ina yini? مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أبان مولده عن طيب عنصره، يا طيب مبتدأ منه ومختتم. Malam yake cewa أبان مولده عن طيب عنصره, haihuwarsa sallallahu alaihi wasallama ta bayyanar da tsarkin tushensa, tsarkin asalinsa. Duk wanda ka ce yayi أبان ai أظهر, أبان الكلام, ya bayyanar da zance. Afsha kenan, a kiyaye wannan. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah bai taɓa aiko wani manzo ko annabi ba face sai ya fitar da shi daga mafi tsarkin nagartar bayinsa sallallahu alaihi wasallama. Ya fidda annabi daga ƙazami, wawa, a'a, wanda bai san Allah ba, hasken zuciya tattare da shi. Allah baya wannan. Me shu'ara take cewa? وتقلبك في الساجدين الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. Kai ta dogaro ga rayayyen da baya mutuwa, mai dogaro da kansa, ka ci gaba da tawakkali gare shi ya Rasulullah, wanda yake kallon ka duk sanda kake tsayuwa gabansa, kake munajati, yake kallon shige da ficenka cikin bayi managarci masu ma Allah sujada. Ka ji fa Imamul Busiri yayi gaskiya. Ya tiba, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafi tsarkin Larabawa a dangane, shine mafi tsarkin su wajen haihuwa kakaf kakaf baki ɗaya. Ya tiba mubtada'in minhu, ya mamakin tsarkin farkon tasowar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda me? Babu wani abu na kyamata a tasowar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, abin da ba kasafai ake samu ba. Wani irin ba kasafai ba, ba ma a samu ga yaro, sai an samu ababen tsana, ababen kyamata na ɗabi'u marasa kyau kafin dai ya gyagije ya zama mutum sosai. Wa mukhtatami, ya mamakin cikar rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam, ko ya mamakin kyan ƙarshen rayuwarsa wadda ta amfanar da al'umma baki ɗaya. Wa mukhtatami, ya mamakin kyan ƙarshen rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ake na alkhairi a silarsa ne, a dalilinsa ne. Duk san Allah da ake, da bautar Allah da ake, da abin alkhairin da ake, duka tsabtar rayuwarsa ce. Duk irin tagomashin rayuwarsa ne, irin jihadin da ya ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم. Me malam yake cewa a nan? يوم, ranar haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tafarrasa fihi alfursu, gwamnatin Farisawa sun hango, kenan Iran, tsohuwar Iran, an gane, annahum, cewa su, qad unziru, haƙiƙa an gargaɗe su ne, bi hululil bu'si, da afkowar tsanani da ƙasƙanci in ba su imani ba. Hulul wuqu' kenan, afkowa, hulul, hululul bani min as-saqf. Wan niqami, da zuwan azabobi.
Ya aka suka gano cewa an gargaɗe su su shiga taitayinsu, akwai tsanani gabansu, akwai azabobi, akwai matsala a rayuwarsu? Me ya auku? Abin da ke gudana shine ranar haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, gwamnatin Paris alamomi sun bayyana gare ta wanda suke nuni zuwa samuwar wanda zai tumɓuke saiwoyin shirka gabaki ɗaya, ya kafa saiwoyi masu ƙwari na tauhidi da bautar Ubangiji. Daga abin ban mamakin da suka gani wanda ya ɗaure musu kai, ginin Kisra, masifaffen gini, masifaffen gini mai ƙwari wanda aka inganta shi inganci na ƙarshe, sai gashi wai bulo 14 ya faɗo, sannan kuma katanga ta dare. Alhamdulillahi jama'a, tahaddusan bi ni'matillahi wala fakhar, mun je Iraki, mun je mun gano wannan katanga ta Kisra, alhamdulillah. Kuma yanda aka faɗi ga yanayin inda ta dara, gini ne mai kwalitin ban mamaki. Kai, alam Farisawa sun daɗe da ci gaba wallahi. Ginin nan ko yanzu aka yi shi sunan shi gini, kuma wallahi zai zaunu, za a sa manya ciki na alfarma su zauna. Da mutuwar wutarsu, wadda wannan wuta an shekara 1000 ana bautar ta bata mutu ba, subhanallah. Da kuma bushewar ƙoramar Sawata ta kafe kamas ba ruwa, duk ta tsafi ce, bautar ta ake yi, aka nema aka rasa, aka jajjefa shaidanu, aljanu kenan masu sata ji. Sannan kuma wani haske mai ƙarfi ya fita daga jikin Nana Amina, mahaifiyar Sayyidul Anam sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan haske sai da ya haska tsakanin gabashi da yammaci. Ramzi ne cewa me wannan haske, wannan abun haihuwa sallallahu alaihi wasallama, haskensa sai ya game gabashi da yammaci. Yanzu babu inda ba a cewa la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, gabashi, yammaci, kudanci, arewaci. Allah ka ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sanya muna cikin ababen cetonsa sallallahu alaihi wasallam na farko. Ya Rabbi ya Rahman, bi fadlika wa judika wa mannik, ya arhamar rahimin, ya Karim, ya Sattar, ya Wahhab, ya Allah, ya Rahman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi